Shugaban aikin na ACReSAL a jihar Gombe, Dr. Sani Adamu Jauro, ya bayyana cewa hukumar za ta samar da wani dandamali na ba wa malaman gona horo domin inganta harkokin noma a cikin al'umma.
Mun fara zamanantar da aikin gona saboda mun saya musu traktoci na zamani wanda za ka je ka gansu a Turai. Za ka ga Bature da matansa da ɗansa suna noma hekta fiye da 100 ba tare da sun an zo ana yin manual labor ba. Me ne yasa? Shine saboda an zamanantar da noma, saboda manomanmu da suke karkara da da ba sa iya hayan tractor da zai ta musu aiki, yanzu ƙarƙashin kulawan jami'ansu na local government da wakilanmu na ACReSAL.
Ya kuma ƙara da cewa akwai wani shiri da ake na mai da shara zamawa taki don inganta harkokin noma, inda ya ce yanzu haka jihar Gombe tana ƙoƙari mai da shirin ya zama na gida bayan ƙarewar wa'adinsa daga Bankin Duniya.
An yi shi ne saboda a kawo duk mechanization na zamanantar da aikin gonan ne. In ka ga wani abu a gonanka da ka ga ya fara kawo tsaiko, sai ka, kamar yadda za ka ɗauki kazanka ka kai malaman veterinary ko ragonka, to haka sai ka ɗauko wannan ma sample, sai ka kawo wannan wurin reference center ne.
Ya ƙara da cewa aikin na ACReSAL ya samar da burtsatsen ruwa mai aiki da hasken rana a yankuna masu wahalan samun ruwa a sassan jihar Gombe don inganta harkokin noma da kuma kyautata rayuwar al'ummar jihar, da kuma da raba tankunan ruwa don tallafawa kiwon kifi a cikin al'umma, inda ya danganta shirin da samun goyon baya daga gwamnatin jihar Gombe. Wasu da suka amfana da shirin da suka da Jauro Sama'ila da kuma Malam Muhammadu sun bayyana cewa su kan sun amfana da wannan shiri na ACReSAL a jihar Gombe.
Mun ci gajiya ƙwarai da gaske na ACReSAL. Gajiyar da muka ci na ACReSAL, mun yi godiya, mun yi godiya. Da duk filayen kamar da muka faɗa a cikin kwari suke. To yanzu kuma filayen sun zama bos cikin kwari da kuma tudu. Saboda haka za ka yi noma a cikin kwari, za ka yi noma a cikin tudu. In dai a cikin kwari kana samun buhu 15 ne ko buhu 30, to yanzu ba in ka noma da tudu kuma za ka kana hangen za ka samu wajen buhu 100. To wannan shine karuwar da muka samu a zuwan ACReSAL.
Kamar yanzu da ke mun samu wannan tallafi, mun samu canjin kalar iri. To wannan iri dai a taƙaice in kana samun buhu 5 a irin namu na da, to wannan in kai insha Allah za ka samu irin buhu 8 ko 9 haka ma har ma fiye.
Shirin na ACReSAL ana sa ran zai ƙarfafa samar da abinci, kyautata rayuwar al'umma a cikin jihar Gombe da ma arewa maso gabashin Najeriya. Aliyu Balagirangi, Bakan Damiya TV a Gombe, Najeriya.